Wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shiri da muka yi mashi take da Dominki Podcast. Wannan shiri insha Allah shiri ne da zai tattauna akan yan uwa mata kamar yadda muka ji tun daga taken da aka yi mishi, Dominki. So insha Allah za mu tattauna ne akan yadda zaki yi rayuwarki, yadda zaki mu'amalanci 'yan uwa, yadda zaki mu'amala da social media, 'yan uwa, mijinki, yaranki da dai sauransu. A cikin wannan shiri insha Allah babbar malamarmu kuma baƙuwarmu wacce za mu dinga yin shirin nan tare da ita, ita ce Malama Zainab Ja'far Adam. Malama, a yi marhaban da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah kamar yadda muka ji cewa wannan shiri ne wanda zai tattauna akan addininki, rayuwarki da mu'amalarki ta yau da gobe. A yau insha Allah abin da za mu tattauna a kai shine tauhidi. Sanin kanmu ne cewa tauhidi shine ƙashin baya a dukkanin wani abu da yake na yau da gobe. Saboda haka insha Allah yau za mu tattauna ne akan shi domin mu san yadda yaya ma tukunna ya kamata mu kiyaye tauhidin mu, asali ma menene ma'anar tauhidin. So da dama muna cewa tauhidi tauhidi, mun san tauhidi, muna ƙoƙarin kiyayewa, to amma fa muna samun matsaloli a wasu guraren da ba mu san muna jefa kanmu ba. Sai ka ga mace ta faɗa shirka akan ɗan abu ɗan ƙararrami wanda bai taka kara ya karya ba. Sai ka ga mace ta faɗa shirka, ta je ta gurin malami domin wai ya bata laƙani wanda za ta samu ɗaukaka ko farin jini wanda za ta samu mijin aure. Wannan shine babban matsalar da muke fama da shi a yau. Ko kuma mace ta je ta gurin boka domin kishiya, wannan kam abu ne wanda yake mun saba da shi, har in muka ji ma ba ma tunanin cewa ai wani baƙon abu ne. To malama, me ake nufi da kalmar tauhidi? Me tauhidi take nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Malama, alal haƙiƙa in aka ce za a tattauna akan tauhidi, to ana magana ne akan ƙashin bayan rayuwar ɗan adam a matsayinsa na halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza a ban ƙasa.
Na.
Allah Maɗaukakin Sarki da kansa yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba face don su bauta mu.
Na.
Bautar Allah Maɗaukakin Sarki ita ce dalilin samuwar ɗan adam a ban ƙasa.
A cikin duniya. Na.
Wannan babban manufa da ya kamata dukkanin musulmi ya saka ta a gaba a cikin duk abin da zai yi a rayuwarsa.
Na.
Hakanan ya kuma cewa wani guri: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul Qayyim. Ma'ana dai wannan ayoyi da ire-iren su masu yawa suna tabbatar da muhimmancin al'amarin tauhidi, ta yanda mutum ya san me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da shi, ya yi bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin ya shar'anta.
Na.
Shi yasa kasancewar rukunai na addinin Musulunci guda biyar, abu na farko da ya zamanto Allah ya shar'anta shine mai faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mutum ya faɗe ta akan harshensa yana mai ƙudurce ta a cikin zuciyarsa.
Sallallahu alaihi
Malamai suka ce faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da kuma aiki da ita abu ne wanda yake mai girman gaske. Wannan kalma mai faɗin ma'ana ta ƙunshi abubuwa manya guda biyu. Na farko, shi karan kansa imani da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin, da yadda da cewa shi ne mahalicci, ya samar da mu don mu bauta masa shi kaɗai. A wurinsa za mu nema, a gurinsa za mu kai bukatunmu da kukanmu da duk abin da yake shige mana duhu, a gurinsa za mu nema agaji da tallafi a cikin daɗi ko rashin daɗi. Wanda wannan kusa yana daga cikin manyan alamomi da suke bayyane ko suke tantance wanda yake mai cikakken imani da wanda yake imaninsa akasin haka ne.
Na.
Akan samu ya zamanto cikin al'amarin da aka shiga na rintsi, mutum ya ga eh lallai ya yarda da Allah, domin wannan ma har kafiran farko an haɗu da su a wannan gurin, in suka shiga hali na matsi da kunci sun yarda da cewa babu wani sai Allah.
Suna koma ga Allah.
Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. To amma inda matsalar take shine falamma najahum ila al, in aka samu Ana cikin rayuwa ta yawwa ta rafahiya, hankali kwance da sauransu, to sai kiga a nan abubuwa suke kubcewa.
Tsira aka kuɓuta. Mm.
Don haka dai babban abu da ya kamata mace musulma ta sani shine abin da aka halicce ta don shi a ban ƙasa shine bautar Allah. Duk abin da za ta yi na rayuwarta, wannan ita ce manufar samuwarta, bai kamata ta manta da ita ba.
Na'am malama.
Na'am.
To ta yaya, ta wasu hanyoyi ya kamata mace ta bi domin ta kiyaye tauhidinta, ta guje wa faɗawa shirka?
To manyan abubuwa guda biyu kamar yadda na faɗa da wannan kalma ta tauhidi ta ƙunsa shine la ilaha illallah, ka yadda cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
Mm. Muhammad.
Duk abin da zaki ya zamanto kin alakanta shi da Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar abin da Allah ya ce a yi, a yi, abin da ya ce a bari, a bari, abin da yake amsa sunan shi ibada ko mai ƙanƙantar sa, to kar a jingina shi ga wani wanda yake ba Allah ba, ko wane ne shi wannan wanin kuwa.
Na'am. Mm. Mm.
Domin Allah Maɗaukakin sarki yana da matsayin da babu wani abin halitta da yake da shi a gurin ɗan adam.
Na'am.
Sannan Muhammadun Rasulullah, ita kuma ki yadda ki sakankance cewa lallai ba wani abu da zaki face bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki so tari a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani ya nuna mana irin muhimmancin yadda biyayya ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yake a gurin musulmi.
Mm. Mm.
Wurare daban-daban za mu ga yadda Allah yake nuna qul ati'u Allah wa rasul wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fantahu.
Wannan ta sa akwai hadisi da Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda babu shi, to fa huwa raddun, wannan al'amarin kuma ne a gare sa, a maida masa wannan al'amarin nasa, ma'ana Allah ba zai karɓe shi ba.
Mm. An maida mashi. Mm.
Don haka yake da matuƙar muhimmanci mace ta gane cewa abin da Allah ya ce a yi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ko ya faɗa ya ce a yi, shine addini.
Mm. Yes.
Duk wani abu wanda yake koma bayan waɗannan ko kuma zai saukar da ke daga kan wannan abun da kalmar tauhidi ta ƙunsa, to abu ne da ya kamata ki iya bakin ƙoƙarin ki gurin raba hanyar ki da shi, ko daga gurin waye wannan al'amarin yake, domin abu ne da yake barazana da samun tsirarki da rahamarki da samun dacewa ga Allah Maɗaukakin sarki da haɗuwa da shi lafiya.
Mm. Mm. Na'am malama, akwai matan da zaki je suna cewa ai ba wai domin na yarda cewa shi ke da shi zai bani ko wani abu nake zuwa gurin shi ba. Na je ni gurin shi ne domin ya taya ni addu'a. To wannan mata da dama mukan faɗa cikin irin wannan matsalar, sai ka ji mace tana cewa ai malami ne kawai dai na je gurin shi ne ya taya ni addu'a. To malama, menene hukuncin wannan zuwa gurin malami ka ce ya taya ka addu'a?
To abin da ya shafi, barin ɗan mai da mu baya kaɗan, a ita addu'a tana daga cikin manyan ibadu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa ɗan adam dama a kansu.
Na'am. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa al-ibada.
Mm.
To kuma mun yadda cewa ibadan nan gawa za a yi ta kaɗai ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ga Allah.
Don haka addu'a al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, ko duba da yadda annabawan Allah suka yi ibada ta addu'a, neman agaji a gurin Allah Maɗaukakin sarki akan abin da ya zamanto ya shige musu duhu ko ya zamanto musu matsala ko barazana ko ƙalubale, sukan ɗaga hannu su roƙi Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Mm.
Misalai na nan birjik a cikin Alƙur'ani, yanayin shiri ba zai ba da dama mu ɗauko irin waɗannan dogon zurfafaffen bayani ba, amma dai ki yadda da cewa addu'a ibada ce.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan ki yadda da cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an.
Mm. Mm.
Waɗannan ayoyi duka da irinsu masu yawa suna nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai iyakance wasu nau'i daga cikin bayi ya ce su kaɗai su ne suke da damar da za su roƙi Allah ya amsa musu ba, domin lafazin da Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da shi lafazi ne am, ku roƙe ni zan amsa muku.
Mm. Mm. Za a samu.
Don haka abin da wani ya riƙo da shi na sababi da kike kyautata mai zato cewa zai yi addu'a Allah ya karɓa, ke ɗin nan ke ma za ki iya riƙo da wannan sababin kuma Allah ya karɓa daga gare ki.
Mm. Mm.
Na haka zai fi kyau mace musulma ta ba wa kanta tarbiyyar cewa dukkanin abin da take nema na buƙata a gurin Allah Maɗaukakin sarki, to ta tashi ta roƙa daga gare sa.
Mm.
In na faɗa haka ba ina cewa karki nemi wasu da kike kyautata wa zato da cewa suna da matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba, saboda abin da ya bayyana a gare ki na abin da ya shafi kyautatuwar ɗabi'unsu da halayensu, to sai ya zamanto a ki ce musu a wane ina so a sa na addu'a kaza.
Mm. Na'am. Mm.
Za ki iya yin wannan, kuma ina kyautata zaton babu laifi akan haka ɗin, amma inda matsalar take shine ki ɗauka cewa sai sun miki sannan za ki samu, ko kuma dan kin sa su su yi, ke kuma sai ki koma ki je ki ta sharan bacci, ba za ki tashi ki roƙa ba.
Laifi a ciki. Na'am. Za ki samu. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu nacewa a ƙofarsa su nema daga falalarsa su ya azurta su da wannan.
Mm.
Na'am.
Na'am. To malama, kamar tambayar dai tana da alaƙa da abin da yanzu muka yi magana a kai.
Na'am.
A gurguje, menene hukuncin mutum ya je ya ba da kuɗi domin a yi mishi addu'a? Shin wannan ya halatta? Misali, dan kana kyautata wa mutum zato sai ka ce to bari in je gurin wane da buƙatata, amma kuma wataƙila ko kuma misali yadda ake zuwa a ba da saukan Kur'ani, a ce a yi min sauka zan biya kuɗi, zai mutum ya biya kuɗi domin ya samu wata buƙatarsa ko wani abu makamancin haka.
To gaskiya addu'a ai ba aikin ƙarfi ba ce ba, ba kuma tana cikin abubuwan da za a ce addini ya ba da dama da wai mutum ya yi su a matsayin ujira ba ne.
Shi malama? Na'am.
Ma'ana in ce yau Malama Fatima zan kwana ina miki addu'a amma sai kin biya ni, ko ki zo ki biya ni ki ce in yi miki addu'a akan abu kaza.
Biya kuɗi.
Wannan gaskiya na daga cikin abubuwan da malamai suke ganin ba su halatta ba.
Mm.
Ballantana wannan maganar cewa a zo a taro a yi sauka a yi wani abubuwa makamancin haka. Abin da dai ya fi kyau ɗin kamar yadda na faɗa, ke ki addu'a ki riƙo da sababi.
Da kanki. Mm.
Ba laifi ba ne ba idan kin aikata wani abu na alkhairi ki yi tawassuli da wannan aikin alkhairin da kika yi.
Mm. Da wannan aikin.
Ya Allah, na yi sadaka, ki dafa abinci ki raba wa mabukata, ki sayi abin bukatu ki ba su, ki ihsani ma yan uwa ko wasu abubuwa makamanta wannan, ki tawassuli da wannan wurin roƙon cewa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa miki addu'o'inki.
Mm. Mm. To malama, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje duka duka dai da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. A fatan mu abin da muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma aka yi kuskure Allah ya yafe mana. A madadin 'yan uwa abokanan aiki wayanda suka taimaka wannan aiki ya zo gare ku, da ita babbar malamanmu, muna yi muku bankwana. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu gobe a wani shiri kamar haka insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.